Jama'a, yau wannan video na zo muku da sabon video da zaka yi ka haɗa application na gallery. Amma kafin ka haɗa, kasance ka kalli wancan video da muka haɗa na baya bisa kan Android mu. Ya kasance da Niger Touch TV ta ku ce.
Ok, to jama'a, yau na zo muku da video yadda za ka yi ka haɗa application na gallery ko album haka. Za ka haɗa application da hannunka da kanka. Ka kasance da ka kalli wannan video namu har ƙarshe, za ka yi nishaɗantar da wannan application yadda za ka yi duka album da ke buƙata. Yanzu ga mu dai a cikin Android mu namu a nan wajen. Kawai wannan activity ne na farko, sai na zaɓi ina ga cikin a fuskar activity kinmu. To nan ga activity su ne a nan wajen. Ga su nan, tunda ni album gallery zan ɗauka, sai na ɗauki wannan wajen photo gallery haka. Deja application kin ne na gallery zan haɗawa. Yawa, sai na danna shi. To yanzu ga shi kuma ya kawo min tsantsa ga shi. To a wannan na farko inda aka saka activity a nan, nan zan saka suna ne, suna gallery, suna wajen gallery kenan haka. Ina so na bar shi, ina so ko na canza shi. Eh, ba dole ba ne abin ga kana iya aka sa duk sunan da kake buƙata. Ni yanzu tunda abin gane, sai na saka mai, in saka sunan da nake buƙata, in sa my picture ko wani my gallery, my to duk dai da kake buƙata. Wannan subtitle, wannan title ne na abin da ke za ka saka shi ma dai kamar title ke wajen kin, sai ka saka Niger Touch. Amma ça dépend da abin da kake buƙata. Nan wajen content, nan shine ke ɗauke da bayanan da za ka haɗa na abin da ke nan ne za ka haɗa, za ka saka hotunan da za ka saka a ciki. Content, za ka sa photo wanda zai tsaya ma a bisa kan fuskar my picture ke. To yanzu ga ni a cikin ya kawo ni nan, sai na zaɓi fuskar zan ɗora bisa kan abin kenan, bisa kan my picture. To yanzu ina bari ne sai inda ya yi loading yake samun abin da ke. Ina so ina creating wani ko na so na ga dama ko ba da na bar shi na hidda shi kuwa. To yanzu kun ga gashi nan my picture na saka, zan iya saka photo iya adadin da nake buƙata. Nan na sa photo guda, ina so na ƙara haɗa wajen guda nawa, haɗa 10 ɗan da 10 nake buƙata ko ɗa 20 dai haka zai iya sakawa. Kamar sai dai application yake ne kuma zai ɗan yi wani ba da kala, zai ba da tayi haka, zai yi wani nauyi kuwa. Eh, zaka yanzu ga photo na biyu nan da zan saka. Eh, wannan shine na biyu ke. Yanzu gashi ya zo kuma sai in ƙara na creating wani kuma. Jama'a, ku kasance ku yi mana sharing da ƴan uwa da abokan arziki. Ku yi sharing wannan channel kinmu ta Niger Touch TV. Yanzu ga na uku da zan haɗo kuwa, sai na dibo kuma photon da nake buƙata, wani abu yake da nake buƙata na ƙara saka shi ma a cikin wannan application ke. To ga shi yanzu, to bari in ɗauki wannan niyya na wannan. Amma photo kuma ya kasance bai da taille kin nan ƙwarai. Ça dépend, akwai wani photo wanda in ka saka shi yana cewa taille kin shi ya wani nauyi ko ya. Eh, suke gwada ma. Kenan sai ka canza. Sai ka canza kenan. Yanzu na jira ne, sai zan jira sai inda wannan kuma ya kai shi ma. Yauwa, yanzu ga shi ya kai. In na buƙata kuma na ƙara wani kai, sai na ƙara. Yauwa, yanzu na saka photo, yana ga wajen ɗa uku na saka. To za ku iya saka ɗa nawa da kuke buƙata. Kuna iya saka ɗa 20, ɗa 20, ɗa 30 dai haka. To ni dai zan saka iyakacin waɗanda zan ga abin garan saboda kamar video ga yayi tsawo ke. In ce tsayin ta saka yana minana da kuma kana saka wasu information na abin da ke. Yanzu gashi zan saka wannan photo, wannan nawa ne. Eh, wannan zan saka shi. Shi ma in ya shiga. Yauwa. Sai na yi abin da ke shi ya zuwa shi. Create. Yanzu gashi shi ma na create.
Na create, na samu photo guda huɗu kenan na samu. Yanzu in na bari haka, sai na yi saving a can, na yi saving changing. Kamar in na ida, sai na yi save change, kamar wai ko da na gusa, na fita wajen, na yi save, na yi abin kin shi, na adana shi kenan. Yawwa, yanzu sai na shiga dashboard. Dashboard shi kama startup zai gaya ma kamar wani tableau wannan ta karo zai aje mashi ko ta rubutu zai jera mashi. To ni na ƙyale shi dai haka nan, sai na zo navigation. Na zo navigation, to shine kamar huska application. Yanzu in saka shi, za ku ga application zai tsaya a huskar kenan. Yadda in ka shiga picture kan ana iya gwado ma photo wanda a farko haka a cikin gallery za a gwado ma shi. To shi kama in ka shige shi zai gwado ma photon application. To yanzu sai na jira sai ya kai. To photo kin shine zai hawa a wajen da ke gani blue, a wajen da ke gani na shaye wannan message, a wajen da ke gani blue na haka. To photo kin shine zai hawa a wajen, zai karɓi wajen. Sai blue kin ya ɓata, ya fice, ya fita a wajen. Yanzu bari na fita. Abin kin ya yauwa, kun ga kamar yadda ya gwado min fuska ba a nan ba, kamar yadda kun ga wannan a hoton, to shine zai gwadowa a farkon wannan photo na sama inda aka sa Niger ta cikin ga YouTube wani na, to shine photo ke a nan. Shine in ya na saka shi a nan shine wancan application wannan mun kai ne na Niger Touch TV ke. Shi ma za mu gwada muku yadda za ka yi ka ƙirƙiri naka na YouTube ke. Yauwa, sai yanzu sai na saka Yusuf ke. Ok, gashi title ne da zan bashi, za ka yi bashi title kin da duk kake buƙata. Sai shi ma na zo na yi save change, na yi save change. To sai na zo ya rage, akwai abubuwa wanda ban saka image, ya image kin wanda zai bada menu kin, inda zai bani menu wani kote zan saka a menu. To wannan shine a wajen blue kenan. Wancan shine zai baka wajen photo wajen menu haka ke. Sai na zo shi ma na yi loading kin photo kin da zan hauda shi ma. Yawwa, wannan na saka shi ne zai kasance a kan application kina. Yauwa jama'a, yanzu zan jira ne har yayi loading. Yauwa gashi, yauwa gashi ya ida loading. Sai shi ma na je na yi save change. Yauwa, shi ma na zo na yi save change. Yanzu gashi na yi saving change. To a nan wajen na zo activity na farko, yanzu zan ƙara activity shi ma. Activity zai zakkuwa na sa activity da yawa. Na sa na activity na farko, na zo na sa my friend picture, activity na biyu, na zo duka na photo gallery, na zo na saka. Yanzu bari na fita tukuna na gwada muku wani application shi ma cikin wanda aka ɗan gwada abin gakin kuwa. Za ku ga activity, amma dai bari dai ku ga yanzu a nan. Yauwa, bari na ɗora ma wannan, na ƙara ɗauko wani photo, wani gallery a nan wajen.
Nan application shine huskar application wannan wajen. Wanda inda aka sa app icon. To shine zai baka damar ka canza, ka samu photo application kinka wannan icon wanda in kai installing kin shi, to in kana ne cikin application, to huskar kan ne, huskan gani zaka gani wannan photo da na hau da wannan, to shine za ka gani wajen application icon. Yawwa, shine nan ne za ka gane shi. Yanzu kaga gashi a nan wajen, yanzu my album nan gashi a nan wajen tun yawwa. Sai na zo nan, photo bai hau ba a bisa kan wajen my picture kin can, blue kin can, photo bai hau a wajen ba. To ya kamata photon nan da na saka ya hau a wajen. Navigation icon duka sai ka zo dai ka saka photo wanda zai kasance wajen menu da wajen menu da wanda zai tsaya bisa kan photo my picture. Yanzu sai na zo kuma na ƙara hau da wani abin activity. Ina so ina iya hau da activity na waƙa, na Google search, na wani na. Yanzu dai da yake na album ne za mu hau da, daga baya duk muna yi waɗannan na wasu YouTube, na wasu miye duka. Yanzu kuma sai in ƙara ɗauko wani activity. Ya za ka iya hau da activity kala kala da ke buƙata. In kana so ka sa activity guda nawa kake buƙata, kana sa activity na premier activity ka sa my picture, deuxième activity ka sa my friend picture, na uku ka sa beautiful picture. To duk dai da yadda kake buƙatar shi. Haka ne za ka yi ka bi a guda guda wannan. To da yake abin gani, bari na sa ko ɗa biyu ne ko ɗa uku hakan ga yadda za a ga bidiyo yaƙin yayi yawa, yayi abin yake. Dan ko yanzu ya ci ɗan lokuta ka dama. Yanzu zan ɗauki wani photo haka dai da abin ga dai na saka dai a ciki. Bari na ɗauki wannan na Niger na wannan programmation ne. Yauwa, gashi ya zo na yi creating kin shi. Wannan sabon activity ne da na buɗa, shi ma na saka mai photo gallery kuwa. Na so na ƙara add event, na so ko na abin ke shi na bar shi haka. Bari na add event na ƙara ko da guda ne ko guda biyu haka. Yauwa, yanzu gashi na yi creating na wannan application, na creating wannan, na ƙara saka wani sabon icon kuwa. To yauwa, gashi a nan na ƙara deja, na ƙara activity wannan. Sai na zo shi ma nan wajen image, shi ma na ɗauki kala photo kenan zan saka a nan wajen. Na ɗauki shi ma kalar photo dai da nake buƙata na saka mai. Yauwa. Ko na ƙara saka.
Ok, gashi a nan kun ga deja Niger Tech, gashi my picture nan ga gashi a nan fotunan nan da na saka deja, na sa picture, na sa photo gallery. Sai na zo na ina sa build in zan sauke application ke, sai na danna build wannan, na danna shi za su kawo ni kamar nan ga. In ina so na sauke shi, sai na danna wannan ga, suna aiko min link inda zan télécharger application ke. Duka yana ba yana yin wajen minti 15 yake kacin su tura message. In bai jima kuma sai ga minti 5 ko minti 4 ya yawa ma, sai ga an turo ma link cikin ma email, suna aiko ma inda zaka sauke shi, zaka sauke abin ga kin kuwa. Sai ka zo deja yanzu ni har na sauke, sai ka danna ga build unlimited, wannan na shekara ne. Ni deja na sauke shi, gashi a nan shine build my album kenan, gashi a wajen nan. Yanzu ga application kin da mun kai create, gashi a nan. Yauwa, gashi.
Gashi yadda yake foton nan da muka saka, ga kun ga su ana nice kin nan da na rubuta, kun ga su nan my picture nan, ga na danna shi my picture nan yana yi, shi ma sai ya shige. Za ku ga foto duka da muka sa duka a ciki. Ga su nan my picture, ga su a nan duka. Duk su ne a nan wajen. Sai wannan Niger ta ce wannan na sa foto biyu ne da ya na saka, ga su. Wannan da wannan. Wannan ne su ne nan ga gabaki ɗayan su. Kun ga yadda ake kiran su. Kuma fotunan da ka hau da za ka iya transfer ɗin su, za ka iya komai da su. To assalamu alaikum jama'a, yau wannan bidiyo za mu ce to assalamu alaikum. Duk mai son ƙarin bayani yadda ake creating kin application, ya yi mana bayani, ya yi mana commentaire a cikin abin ga kin ko a namba na. Wannan ma kun ga wannan namu ne mun kun ga creating kinsa. DJ Touch TV. Duk mai buƙatar shi wanda zai kallon shan kin mu ba sai ya shiga a YouTube ba, zai kallon shi a cikin wannan application.